Akwai hanyoyi da yawa da FC Barcelona ke bi wajen ɗaukan 'yan wasa a La Masia. Idan kana da wanda yake so ya samu shiga, komai mai yiwuwa ne, kada ka ce ba za a iya ba, domin kuwa ana ba wa kowa dama. Amma a sani, FC Barcelona sun fi son gano 'yan wasa tun suna da shekaru ƙananu ne waɗanda ba su da yawa. Ga jerin hanyoyin da Barcelona ke bi domin ɗaukan 'yan wasa zuwa ƙungiyarta ta La Masia. Na farko akwai scouting da farauta. Wato Barcelona na da masu yi mata farautar 'yan wasa a duk faɗin Catalonia ta Spain da ma sassa daban-daban na duniya. Wa'annan masu farauta sukan halarci wasanni na cikin gida, gasoshi da makarantar ƙwallo wato academy domin gano 'yan wasa masu kyau. Sai na biyu, trials and open day. Wannan rana ce da masu farautar 'yan wasan Barcelona suke tsarawa domin gwaji da kuma buɗe rana kowa ya zo ya nuna bajintar shi. Ana yin haka akai-akai domin La Masia ta buɗe gwaji da kuma ba da dama kowa ya zo ya nuna bajintar shi, inda masu horarwa da 'yan farauta na 'yan wasa za su zo su zuba ido. Sai na uku, affiliated clubs and youth academies. Wato Barcelona na amfani da rassan ƙungiyar Barca da academy nasu a ƙasashen duniya daban-daban. Da haka Barcelona take amfani da su wajen gano 'yan baiwa daga kowane ɓangare na duniya ta hanyar gayyatar su da su zo La Masia a dama da su. Sai hanya ta huɗu da Barcelona take bi domin ɗaukar 'yan wasa a La Masia shine shawarar masana ta baka da baka. Domin kuwa masu horarwa, masu farautar 'yan wasa, tsofaffin 'yan wasa na gabatar da shawara ga Barca idan suka gano wani ɗan baiwa da ya iya ƙwallo. Hakan yana taimakawa Barca samun 'yan wasa a sauƙaƙe, domin ta haka akan samu damar samun 'yan wasan da mafarautan Barca idan su bai kai wajen ba. Sai na biyar, gasoshi da academy. Akai-akai ƙungiyar La Masia takan halarci gasa a ƙasashe daban-daban da cikin Spain da kuma ƙasashe daban-daban. Ta wannan hanyar ne ba wai kawai gogewa 'yan wasan Barca suke ba, a'a, Barca na amfani da wannan gasoshin da suke halarta domin gano 'yan wasan da ba su da irinsu ko kuma suke buƙata. Sai hanya ta shida, ƙoƙarin ƙwaƙwalwa da tunanin za ka zama wani a ƙwallo. Bayan baiwar ƙwallo, La Masia na duba ƙoƙarin yaro a makaranta da nagartar halayyarsa. Makarantar La Masia tana duba ɗabi'u tare da kasancewar yaro ko ta ina da halayya mai kyau ta wajen mai da hankali akan abu, jajircewa da kuma rashin son jiki da dai sauransu. Da zarar an gano ɗan baiwa, sai a bashi ta yin zuwa La Masia, inda zai samu horo na musamman a ƙarƙashin jagorancin masu horarwa. Fatan shine a raini mutum domin samun wucewa matakin ƙwallo har zuwa babban ƙungiyar FC Barcelona ko kuma wata ƙungiya da take buga ajin ƙwararru. To idan aka yi magana kuma a Najeriya Barcelona na da academy mai suna FC Escola da ke birnin Lagos. Ita ma duk tana bin wannan tsari na Barcelona, kuma tana daga cikin tsarin da Barcelona ta fito da shi domin samun 'yan wasan da za a kai La Masia. A gaba za ku ji mu da ci gaban yadda tsarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta La Masia take tun daga farkonta har zuwa babbar ƙungiya ta Barcelona wacce muka saba gani a da gobe. Na gode 'yan amana, a huta lafiya.